وهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا الأولين والآخرين المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا شفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna matuƙar godiya ga Allah madaukakin sarki mai iko da kowa da komai, mahalicin sammai da kasa da abin da ke tsakani, mahalicin talikai baki ɗaya. Yabo da godiya su ƙara tabbata a gare shi da ya kaddare rayuwar mutum rayuwar bayinsa muka halarci wannan ini da muke yau. Muna 14 ga watan Ramadana, hijirar ma'aiki tsira amincin Allah su tabbata gare shi daga Makka zuwa Madina, bayan ya yi shekara 13 a Makka, sannan ya yi hijira zuwa Madina, ya je shekara 10 a Madina, alayhi salatu wassalam. Shekaru yanzu sun kai shekara 1442. Kuma wannan watan Ramadana shi ne watan tara a jerin watanninmu na musulunci. Mu muna 14. Allah ya ba mu iko mu ƙarasa azumi na cikin koshin lafiya, zaman lafiya da kwanciyar lafiya da ƙaruwar lafiya muke roƙon Allah. Wanda muka riga muka gabatar kuma Allah mu roƙi Allah kai muke roƙo ka sanya wannan su a cikin mizanin lada. Allah ka sanya macin bayan ka kake yantawa a wannan wata. Allah ka sanya macin bayinka wanda kake ayyana su sun zama yan aljanna tun daga duniya. Allah ka gafarta mana dukkan kusakuran mu, Allah ka yafe mana. Alhamdulillah, zan ci gaba da tafsirin na Alkur'ani mai girma a wannan sura, sura mai girman daraja, Suratul An'am. Kenan wato jiya mun yi karatu mu muka tsaya aya ta 25 a wannan suratu, Suratul An'am. Yau kenan muna tashi a aya ta 26 kamar da muka ji malam ya karanta wannan ayar, kuma za mu ci gaba da ainihin wato jin labarin abin da ya gudana tsakanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da jama'a da shi kiran su a farin farko. Su ne kuda ba, su ne magabatanmu. Allah ya ce wahum su yani jami'an kufar, wato su kafirai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo, ai babu wani mumune. Mumune shine kawai wanda ya yarda da Taura da Injila. To amma gaba da lokacin wuri ya duhu, saboda an samu shekaru da dama a tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Annabi Isa alaihi salatu wasalam dan Maryamu, shekara 571. Duba dai ai kun ga tsakanin ai ya nisa. Saboda haka musulunci ya rauni, komai ya daburce a lokacin. Wahum yanhauna, Allah madaukakin sarki ce su kafin lokacin yanhauna suna hana mutane lokacin da annabi ya bayyana sai su kamar inna lillahi, wato tarihi na maimaita kansa ne. Ana hana kada yara, kada matasa irin ku, kada su je su saurari wa'azin da annabi yake gabatarwa. Ana jan hankalinsu. In dare idan yara suke ba da labari, to kowane dattijo yana tsaurara ya ji ko yaran gidansa ma za su ba da labari. To kuwa sai yi shiru saboda baba yana nan. Amma sai su saci jiki je su saurari wa'azi da rana a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna hannu. Ba wannan ayar ba. Eh, to wanda ya riƙe mana ayar sai ya faɗa. Sai a riƙa sa alama. To zama koma da bayani zo kuma za a yi gaba.
Za mu koma da baya mu je, za mu tashi a na
Daidai ba? Yawwa. To a yi haƙuri. In tanzur kalilan hatta ara. To Allah ya saka maka da alkhairi. Ai da sauran ayoyin sai su yi fushi da mu. Su me suka yi aka wuce su. To alhamdulillah, suna allazina ataina.
الذين آتيناهم.
Hayya, a'udhu billahi minash
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Allah ya ce allazina atainahumul kitaba, waɗannan da aka ba su littafi, yani Yahudu da Nasara, su ne aka ba su littafi kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An ba su Attaura, an ba su Injila, an ba su Zabura. Ya arifunahu, Allah ya ce wallahi suna sane da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hu ɗin nan zamiru yarji'u ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suna sane da Annabi sosai don an musu bayani cikin littafin su da sunansa da komai aka aika masu. Sunan yana cikin Zabura, sunan yana cikin Attaura, sunan yana cikin Injila. Makirci ne kawai suka cicire, amma babu inda Allah ya ba da duhu. Sun san cewa annabin ƙarshe zai zo, kuma sunansa Muhammad. To Allah ya ce kama ya arifuna abana'ahum, kamar yadda suka san ‘ya'yayensu suka haifa, to haka suka san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gaskiya. Allazina khasiru anfusahum, wa'annan da suka tafka hasara wa rayukansu, su Yahudu da Nasara, saboda kin gaskiya. Hum la yu'minun, su din kuma alƙawarin su suka yi can, su ba za su yi imani da wannan manzon da zai zo ba. Kaga sai su tafi a haka. Babu asarar da ya wuce wannan. A ce an gaya maka sako daga Allah zai zo, ai ya gaya maka ɗin ma ai nasara ne. Wa suka bi nan ai ba gaya musu ba, saboda Allah ya ware Yahuda a lokacin, su ne Allah ya ɗaukaka darajarsu. Amma kai sun yi aikin asha, sai Allah ya zo gaba ɗaya su suka zama makaskanta, sai Allah ya tsine musu. Allah ya kare mu. Ci gaba, Allah ramu.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون.
Sai Allah ya ce wa man azalamu, waye kuwa ya fi zalunci, mimman iftara ala Allahi kaziba, fiye da mutumin da ya ƙirƙire ƙarya ya danganta ƙaryan zuwa ga Allah. Ai ba wanda ya fi zalunci fiye da wannan. Allah bai ce baka ce ka samu sako daga Allah siddan haka kawai, ai babu wannan, babu wanda ya fi wannan zalunci. Mimman iftara, fiye da mutumin da ya kirkira ala Allahi kaziba, ya kirkiri ƙarya ya danganta ta zuwa ga Allah. Mushrikai haka suka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ake kira Musailama Kazzab. Shi ma Balarabe ne a cikin garin Makka, sai tara matasa sai ce shi ma ya samu wahayi. Sai ya jirkita qul ya ayyuhal kafiruna, wai don ya samu ya cire nashi, bai kai labari ba wallahi. Allah sai ya tsine mashi. Au kazzaba bi ayati, ya ce tsinuwar ai ba kawai ba, tsinuwar ta tafi ma kan wanda ya ƙaryata dangane da ayoyin Allah bayan ya sani gaskiya.
Cewa wannan na Allah ne. Yanzu ku duba Kur'ani nan, kowace shekara idan ana karanta shi, shi Allah ramma sai ga kamar sabon abu ne. Shi ma mai fasara sai ga kamar sabon abu ne. Wannan ma bai taba ji ba sai ku zama daidai da shi. Shi yanzu akwai malamin da yake cewa yanzu in mutum yana karanta jarida kullum, to sai ka karanta jarida Daily Trust a jiya, sai aka sake dama ka da shi ka karanta yanzu, wallahi ba ka so ba, don ta fita ranka ba. Kuma abin da yake ciki ka riga ka gane, sai ga ba ka so ma ka yi karatu. Amma ban da Kur'ani, kana karanta kana kara jin daɗin karantawa, ka yi ka mai, ka yi ka mai, sai ga kana ƙaruwa da wa'ansu abubuwa. Wannan mu'jiza ne na Allah. Innahu, lallai yadda al'amarin yake, la yuflihu zalimun. Allah baya ainihin wato azalimai ba su rabauta, ba su da wani riba da za su yi. Allah ya kare daga zalunci. Ci gaba.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون؟
Yawma yahshuruhum jami'a, ranar da Allah yake tara su jami'a gaba ɗaya, maƙiyan Allah wanda suke hada Allah da wani, shine yawmal kiyama, ita ce ranar alkiyama. Don me? Don a yi masu wasu tambayoyi da suka dace da su, tambayoyi dangane da rayuwarsu, tambayoyi dangane da kishiyoyin da suka danganta zuwa ga Allah. Aga mai bautawa kurciya ko tattabarau, to shi za a tashi su zauna can. Mai bauta shehi, don akwai da suke bauta shehi, su kuma sai a tara su su tsaya can. Ranar jin kunya kenan, ranar tonon asiri, yau matublar sara'i, ranar tonon asiri. Allah kare mu. Thumma yaqulu lil ladina ashraku, sannan a wannan ranar da duk an tara su nan, kowa da abin shirkarsa, hada wanda suke bauta maciji. Mun san wasu sai su ɗauka kuruwarsu su sa a rafi da maciji, macijin shine shi. Idan an ji wa macijin ciwo bakin rafi, shi ma sai kwanta ba lafiya. In jini ne sai ga kafansa yana gudu da jini, don shi ɗin ne a can, ruwarsa tana can, shi kuma yana nan. Abin da ya samu wancan ya same shi. Mutum ya tara tattabaru, kanari ma akwai masu bauta masa. In zai yi tafiya kamar daga nan mutum zai tafi Bauchi, sai ya sa to sai a buɗe keji, sai tattabarun ko kuma kanarin su fitar kamar sun je yawo. Sai ya duba tashin su na farkon nan, shi fa zai je Bauchi, Bauchi kuma yana gabas da Jos. Sai suka yi suka yi yamma, sai ce a cire kayan nan da aka sa moto a mai da su gida kawai, ba sa'a. Abin da yake nema yana gabas zai samu ba, tunda mutanen sun yi yamma. Ina ma da sun yi gabas, tunda Baushin yana gabas da nan, da zai ce tafiyar nan an samu yadda ake so. Allah ya kare mu. Akwai masu yi wannan. Thumma yaqulu lil ladina ashraku, sannan a wannan rana Allah yake gaya wa wanda suka yi shirka, aina shuraka'akum alladhina kuntum tazamun, ina abokan shirkan nan da dama can kuke riyawa cewa su ma abin da aiki Allah yake ba su, su ma suna baku, ina suke? Ina abokan nan na da katarin zati ne ya ake tambayar su. La ilaha illallah. Sai ido raina fata. Ga kuma abubuwan ba da zai. Thumma lam takun na ci gaba.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا
Ya ce a fitinarsu da abin haushi da zai taso a irin kalmar da za su gaya Allah a wannan ranar. Illa an ƙalu, abin da zai fusata Allah shine illa an kalu, sai dai kawai lokacin da za su cewa Allah gabar gaba, wallahi rabbana, wallahi muna da soya Ubangijinmu, ma kunna mushrikin, mu ba mu zama mushriki ba, muna hada kowa ba, ai kai din ne kawai muke bautawa. Don sun ga zaci. Ka gani ko? Mai bin Shehu sau da kafa ya bauta Shehu, mai taurari ya bauta taurari, mai tsuntsaye ya bauta tsuntsayensa, mai maciji ya bauta macijinsa, mai kaguwa, akwai wanda suke bauta kaguwa da abubuwa daban-daban, duk sun bauta wa Allah. Akwai wanda ma yake bauta rami, ramin nan ya an zuba magani da komi da komi. In ka zo ka buɗe ramin da safe, ba kowa wannan, amma za ka ga hayaƙi na fito daga cikin ramin. To kai sai ka sa hanci ka shaƙa wannan hayaƙin da ya fito, to sai ka sake rufe ramin, sai ka tafi cewa kai a nan babu wani wanda kuma ya isa a doron kasa ya maka wannan, sai abin da ka gana maka yi. Tsafi. Allah ya kare mu. Musamman yaran mu da suke tafiya university da jami'o'i na kasan waje. Sai su ce wannan in ba ka shiga ɗaya daga cikin ƙungiyoyin mu ba za a maka illa. Duba yaran mu ko mu lauyoyi, in ka zo, idan an kira ka zuwa ba don ka zama lawyer ɗan Najeriya, yaran mu wanda suka tattafi, to dole sai ka yi ƙarya, ka ce kai kana gafaka na suwa ne, sai ka faɗa gafakar da kake ciki, ma'ana ƙungiyar da kake ciki, sai ka ce kana tare da na suwa ne. Kamar da a nan arewa muna da babban ƙungiya da tsafin bature tuntuni ana kira mafiya, ko ba ku taɓa jin wannan mafiya? To duk wanda zai zama shugaban Najeriya sai ya zama ɗan mafiya. Duk wanda zai zama gwamna sai ya zama ɗan mafiya. In ba haka ba ka ji kunya. To da ire-ire irin wannan. Kuma idan ka zama ɗan mafiya, wurin da za a je a tabbatar kamar da za ka shiga darika a yi maka menene ɗin nan ya yau usuli ko kuma tarbiya, a yi maka tarbiya don ka zama ɗan ƙungiya. To su ma a can in aka yi maka sai a yanka jinin ka ɗin nan, sai ka latse cewa rantsuwan ka kenan ka shiga ƙungiya. Shi babban zai tsaga kai ka latse jinin shi. To ka zama nashi kenan. Amma in ba ka latse jinin shi ba, ba ka zama memba ba tukuna. Sannan ka yi wannan sai a nuna maka alama. Wasu alaman su shine haka. In ka yi haka a cikin kun akwai wani da yake bin wannan society din na ya ƙarshe wannan ahali ne. Ya zama ahali. Wani kuma haka, wani kuma haka. Ga sunan iri-iri. Sai ka je university ka ga irin wannan. Wai alama, saboda in ka zo asibiti, in ka yi haka, to za a baka duk maganin da sun cewa ka zama memba, ko America ne, ko a Germany ne, ko a India ne. Sun san kai memba nasu ne. Inna lillahi. Dan adam ba mai yawa fa sai Allah. Ina muke ba? Ci gaba.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Unzur, Allah ya kira ya ce, ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka yi duba ma kanu yaf'aluna, ma kanu yaftaruna, ka duba zuwa abin da suke kirkira na shirka, su bar bautan Allah. Mutum ya ce shi musulmi ne, Shirkarsa da abin da yake dogara da shi. Kamar yadda mu a cikin jahiliya sai mutum ya dogara da guru da laya. Kuma mu taɓa ga wannan ba. Gurun ma lokacin ya ga mutum ɗaya yana da layu kamar guda 15 ko fiye da haka ma. An kama a wannan ba aka yi sata, sai aka kama tare, aka kwashe irin wanda ake ce arrest at random, kama kowa da kowa na police. Da aka zo, kasan in zaka shiga police dole ka cire kayan aljihu. Sai ga layu na tattarawa. Aka ce, "Bawan Allah, wa'annan layun ka tare?" Ya ce, "Kaga wannan na ɗauran baki ne. Saboda in mutum ya ci bashi da safe sai ka ga mai bin ka bashi ya yi sammako ya zo, sai ka ɗauka don ka sa baki." Sai ya ce, "Ya zo?" Ce, "A da na zo ne amma na koma." Ka ɗaura bakin shi. Wannan na abu kaza, wannan na abu, haka suke yi. Na sihirce, Allah ya kare mu. Wa minhum man yastami'una ilayka.
انظر كيف كذبوا.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم. انظر كيف
Unzur, to ka yi duba ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaifa kazzabu ala anfusihim, yadda suke ƙaryata kansu. Su zo da hujjan da ba ta da wani makamaci, nan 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 sai asiri ya tono. Wa dalla, kuma su ɓata, su ɓata, su ɓatar anhum ma kanu yaftaruna, abin da suke kirkirarsa wanda ba gaskiya, kuma su riƙe shi shine Allah. Ka duba, an kure su kuma nan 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 sai a kure mutum, ba magana kuma. Wa minhum yastami'u. Ci gaba.
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Allahu Akbar. Wa minhum, Allah madaukakin sarki ce yana daga cikin su, suwa kafirai da annabi ya sadu da su a can farkon lokaci. Man yastami'u ilayka, za a samu ƙungiyar jama'a sun taru su ce yau mu je mu saurari faɗakar wannan na Muhammad Amin, ba su kira shi da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu je mu saurari ainihin wato abin gabatar wannan da Muhammad yake gabatar sallallahu alaihi wasallam. Sai su zo su taru don su ji wa'azi. Yani al-mushrikuna makkata. Lokacin a cikin garin Makka, sai su zo su taru suna ji, sai ga mutum yana kada kai, wa'azi fa ya shiga jiki, wallahi a baki ne kawai, baya zuciyarsu. Waje anna ala qulubihim akinnatan. Kuma da suka yi, daga cikinsu wanda suka yi wannan izgilin, sai Allah ya ɗebe hankalinsu, sai Allah ya ɗebe jinsu, ya kurmace su. Ba ai Kur'ani ai na Allah ne. Tunda sun zo da yaudara, sai mutum ya yi da yaudara sai ya zama kurman gaskiya. An yafkahu, don me? Don kar su fahimci abin da annabi ke zuwa da shi. Sai da aka yi musu wannan tukuna suka daina zuwa. Wanda zai je duk zai je ne don gaskiya. In ya ji gaskiyan kuma sai a musulunta. Sai labarin wasu a cikin gari cewa ba a yaudara fa, an je wurin wanda zaka zama kurman gaske. To sai aka daina duk masu zuwa don su saci magana na yaudara ba sa zuwa kuma. Sai wanda zai je don ya fahimci abin da gaskiya ya kalmar shahada. Kaga annabi ya huta, Allah ya masa yaki.
Wa fi azanihim waqar. Allah ya ce mun sanya wani nauyi a kunnuwarsu na wancan kafirai, yadda ma ba za su ji su karɓa ba. Wa in yarawna kulla ayatin la yu'minuna biha. Su wannan da Allah ya ɗora masu ainihin toshiya a kunne, toshiya a kan zukata, Allah ya wofanta da su. Allah ya ce ko sun ji magana ta Allah ta gaskiya ma ba za su iya su fahimci har su karɓan kuma na gaskiya ba, don Allah ya riga tsine su. Hatta idza ja'uka, har dai su zo gare ka don sauraron wa'azi, yujadilunaka, kuma su yi jayayya da kai, su tambaye ka tambaya ta izgili. To yanzu da kake ce za a yi tashin kiyama, to yaya abana, ya iyayenmu na farko da suka mutu, ya ba mu ga ɗaya ya zo ba? Sai ce za su zo ai, kamar yadda suka yi Annabi Isa tambaya. Annabi Isa ya je ta da tsohon mai shekara wajen 1000, sannan ya ce ka kwanta, kiyama ba ta yi ba. To wa yaqulu allazina kafaru, to wa'annan da suka kafirta sai su ringa cewa in haza illa asatirul awwalin. Kai, wannan Qur'ani ma muna saurara, mu ba ga wani abu wurin fa, tatsuniyoyi ne irin na mutanen da kawai. Wane ya kaza, wane ya kaza, wannan tatsuniyoyi ne kawai, wai ayoyin da ake fassara can daga bakin su. Allah ya kare. Wa hum yanhauna anhu.
وهم ينهون عنه وينعون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Wahum yanhauna anhu, su suna gargaɗi yadda annabi ke fama yana kira su a zo a ji wa'azi a cikin musulunci. Aka samu wani group, ƙungiya, ita kuma tana yawo don ta samu ta ji waye ya je ya saurari Annabi Muhammad a yau, don a kai karansa wajen sarkin Makka. Su kuma an sa su suna bincika da wanda suke zuwa majalisar sarakuna su ce muna gadi. Kun san wani abin da ya faru daga baya? Sai yan gadin da suke wannan sintirin sai suka musulunta. To shi yasa sarki ya ce shi zai fita da kansa yi yaki, tunda sun yaudare shi, bari za su shafa kansu abin. Wahum yanhauna, suna hana mutane kar a je kusa da annabi. Wa in yahliku illa anfusahum, ba sa halaka da kowa sai dai kawunan su ne kawai. Wa ma yash'uruna, kuma ba sa ganewa. Walau, ci gaba ko.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد، يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
Allahu Akbar. Ai ta bature too late, sun makara. Walau tara, Allah yana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da zai faru gobe lahira, tun ba je lahiran ba. Da mu komai Allah ya riga san me zai faru. Sai Allah cikin Alkur'ani yake jawo hankalin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da mu kanmu. Sai yana cewa Annabi, walau tara, law tara, ai lamir wahid ne, lamir mutum ɗaya, ana nufin annabi. Da ina ma da za ka ga abin da zai faru da su a gobe kiyama, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iz wuqifu, lokacin da za a tsaye da su, masu hada Allah da wani, za a tsaye da su a filin alkiyama, alan nari, akan gaba na wuta, ga harshen wutan na tasowa, kamar harshen wutan ta kama su, saboda ita wutan ta yi fushi da su suma, don sun zama ɓata garin na mahalicci. Sun hantsala su ma ganin kafirai. Faƙalu, sai su kafiran da suka ga harshen wutan nan yana kamar zai latse su, sai su yi nadama.
In suka yi nadama za su yi shura, wai sai su zo da wani magana da suke ga in suka yi wannan magana Allah zai tausaya masu. Faƙalu, sai su ce, ya laitana, ya kaitun kanmu, nuraddu, ina ma da Allah zai rangwanta mana a koma da mu can duniya. Wala nukazzibu bi ayati rabbina. Wallahi in Allah da zai koma da mu can filin duniya doron kasa, ba za mu ƙara ƙaryata ayar Ubangijinmu ba. Wannan tauhidi ne? Sai mutum ya kaga halaka tuku. Wanda zai tsira da su? Su buri ne. Wa nakuna minal mu'minina. Yace inda Allah zai gwada ya sake mai da mu duniya, wallahi da zai ga yadda za mu yi bauta, sai mu zama daga cikin mu'minai. Amma ai an yi latti. Tunda an mutu ba a dawowa. Wanda ya mutu ya tafi asara, ya tafi asara. Wanda ya tafi asara, ya tafi asara. Saboda duk zamanmu na duniya zaman jarraba ne. Yanzu wa zai ci, wa ba zai ci ba, wallahi ba mu sani ba. Tunda akwai wani tun haihuwarsa ya san dokokin Allah, baya yarda ko me ka bashi, wallahi ba zai cuci kowa ba, yana tsoron Allah. Allah ya cusa, Allah ya shirye shi. Ko an ba sa kamar ka aika ce to ku je ku raba nan, ba zai shoge ya ɓoye wani abu ba, sai ya tafi da shi. Haka Allah ya yi shi. Kaga bawan Allah kenan. Haka kuma zai tafi. Yana mutuwa sai ya gwammace mana tuntuni an ɗauki ransa. Domin mumuni da zarar ya mutu sai ya bar bayana ta ihu, mun rasa mutumin kirki. Can kuma yana cewa Allah na gode. Ai da tuntuni mana.
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
Allahu Akbar. Bal, Allah ya ce, a'a ha, ba da lahum, ya ta riga ta bayyana musu. Tun ana gaya musu a duniya cewa ga abin da zai faru a lahira, har ma a cikin su wani yana cewa ya je gani. Ya ce to ai yanzu sun riga sun ga gaskiya kuma ta bayyana. Ma kanu yakhfuna min qabl. Abinda da gaba ɗaya ba su sani ba a can baya, ya zama a ɓoye a gare su, amma yanzu sun gani. Walau raddu, Allah ya ce wa'annan suke bege, suke fata, ina ma za a mai da su duniya, to ai gaba ɗaya su zama mummunai. Allah ya ce la'adu, inda za su koma ɗin zuwa can. La'adu lima nahu. Ya ce wallahi da za su koma shi kansu, abinda aka hane su nan, shi za su koma yi. Ba za su bar abin da dama suke yi ba. Wa innahum, lalle ka gansu, lakazibuna. Allah ya rantse ya ce wallahi maƙaryata ne. A tumbuke su kawai su fada cikin wuta. Wuta kuma na ta tura. Sai wuta ta ce, hal min mazid? Shin
يوم نقول لجهنم هل امتلأت.
Yawma naqulu li jahannam, muna cewa jahannama, kin cika haka, a bari haka? Sai ita jahannama sai ta yi magana wa Ubangiji, hal min mazid? Da saura ne a ƙara mana. Allah ya kare. Allah ya sauwa. Ci gaba mana.
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين.
Wa qalu, sai suka ce, in hiya illa hayatuna dunya. Kafirai lokacin farkon musulunci da suke cewa maganan cewa za a yi azaba lahira, za a yi wannan magana ne kawai. A yi rayuwar nan da kuka gani tun yadda muka zo nan haka kawai, su ma ne kawai za ta zo ta ƙare da mu, mu mutu, shikenan an gama. Illa hayatuna, rayuwar mu kawai ta duniya, illa hayatuna duniya. Wa ma nahnu bi mab'usin. Yace mu ɗin nan ba maganan cewa za a sake tashin mu, mu tashi, ai babu wannan. Ko ga hankalin kuma an binne mutum ya rube, Wata ya zama kasa ma gaba ɗaya, ina kuke ga zai tashi? Abinda suke gaya nasu kenan. To amma sai Allah ya mana wasu alamomi, sai aka ci to mutum idan doya in ka zo dasa doya, sai ka ga an yanyanka, sai ka dasa doya, sai ya rube gaba ɗaya, sannan kuma ya fara tsira, da ya zo ya haifar da doyan ma wanda ya fi wancan ma kyau. Waye wannan? Wallahi Allah ne. To yadda aka yi da doyan nan, ɗan adam wannan, inna ma amruhu iza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun.
أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟
Yawwa, dan adam yana zato mu ba za mu tara ƙasusuwansa duk wurin da suke ba, mu mai da shi mutum.
بلى قادرين على بلى
Ai magana ne Allah zai yi kawai. In yayi magana kamar kawai sai ga mutum ya tsaya daram. Magana ce. To duk masu cewa ya mutum ya tafi ya diddige kuma a ce za a tashe shi, ayya, ba san waye ba Allah, ba san kimanin Allah ba.
Allahu Akbar.
Ai Allah ya wuce wasa. Mutum ne ba shi da farko, ba shi da ƙarshe.
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Kuma in ya yi busan nan dukkan gaba da mun mutu, ba wanda ba zai mutu ba. An ce sai mala'iku guda uku ne kawai ko huɗu, su da mala'ikan busa rai da mala'ikan da waye. To su ɗin ma daga baya, don tuna yake kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta dandane mutuwa. To ashe haɗa mala'iku.
Allahu Akbar.
كل شيء هالك إلا وجهه.
Eh, to shi yasa duk gaba ɗaya za a zo kuma a kashe kowa har mala'iku, sai ya zama zati kawai shi ya rage. Shiru, sai ya tashi mutane gaba ɗaya filin alkiyama, shi yana kan al'arshi, kowa ya gan shi. Allah kenan, ya Allah kenan.
Allahu Akbar.
Limanil mulkul yawm? Lillahi wahidul qahhar. Ya yi a kansa kirari, ya ce oh, ga bayan nan da na farko zuwa na ƙarshe, ga shi duk suna jira. Kun san menene zan yi aikata da ku yau?
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا.
Da dangin aljanu da dangin mutum da dabbobin daji da komai gaba ɗaya, ba san me Allah zai yi da su ba. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci Makka a zuwansa da Allah ya ba shi nasara, da sarkin Makka da kowa suka taru. A ranar suna ga Annabi zai kashe su, ba wanda ba ne ya zama ya faki, ba a ce ba wani kuma da dan dajin duk da wanda suke rigage duk an tara su a nan farfajiya na harami. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma za ta zunnuna ni fa'ilu bikum al-yawm?
Allah.
A tsaye akan mambari, me kuke zato zan aikata da ku yau? Suka tsit. Sai dai mai ƙarfin halin sai ce la shay'un, innaka akhi wa ibnu akhi wa ma nazunnu illa khaira. Yace kai ɗin nan ne da muka san ka al'amin, amintacce ne, kai ɗanmu ne, ɗan ɗanmu ne, ba abin da zaka yi sai da alheri muke jira. Sai fa basama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya murmushi, sai ce izhabu wa antum tulaqa.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar.
Kalmar da yake ku tafi an yanta ku. Sai Sayyidina Ali ya ce walakin ma lakanna lahum kalmatu shahada. Ya ce gashi ka ce su tafi, da ka tsaya mu ba su kalmar shahada duk gaba ɗaya ya zama Maka ta musulunta. Sai ce la ikraha fi din, tabayyana rushd min al-ghayy. Ya ce babu tilastawa cikin addini. Wannan kalma da wannan da yake cikin tarihi, wannan shi ya gaje da turan yamma. Da su sun ce addinin musulunci na tilastawa ce, sai aka kore wannan da suka duba cikin tarihi. Inda addinin musulunci na tilastawa yadda gaba ɗaya ya kama garin Makka ya tara babu wanda bai zo ba, ai sai ce dole a ba su kalmar shahada kamar da sahabai suke ba da shawara. Sai ce babu tilastawa addini. Sai ce kowa ya tafi abin shi, shi ya yanta su. Mai karno Musulunci ya karɓa, wanda ba zai karɓa shi kenan jiya. Rasulu kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ci gaba.
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Allah madaukakin sarki ce walau tara, ya ce ina ma da kana a ce kana gani, izgu kifu haka ne ko lokacin da aka tara su aka tsaye da su a larabin a nan gaba ga ubangijinsu gaba ɗaya. Ƙala sai Allah ya ce da su dukansu gaba ɗaya da ga mala'iku da sauransu, alaysa haza bil haqq? Yanzu da aka tashe ku, yanzu maganan cewa za ta da matattu yanzu bai zama gaskiya ba? Ana neman amsa a wurin su. Ƙwalu bala, yanzu ce gaskiya ne, mun yarda yanzu tashin matattu gaskiya ne.
Allahu akbar.
Ƙala fazuqul azaba bima kuntum takfurun. Yace to yanzu sai ku shiga ku dandani azaba sakamakon abin da dama kuke kafircewa shi ba zai faru, to ya faru. To wanda zai musu wannan tambayan ba mumune ba ne ai. Mumune suna can suna ta biki don za a shiga aljanna. Kowa an yi masa ado na cikin aljannarsa daki daki. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni ne farko wanda kasa za ta tsage fara fitowa, ba na fakar ba fahari ba ne. Kuma shi ne farko wanda za a yi masa adon yan aljanna, ba wanda ya san wannan sai mala'ikun Allah. Sannan Annabi Ibrahim, sannan Annabi Adam, sannan Annabi Ibrahim, sauran annaba duk sai sun fito gaba ɗaya an yi masu adon yan aljanna. Kafin mu baibayin a tada mu, zan mu sami su a cikin sutura, ba wanda zai ga sirrin su. A ga hikima na Ubangiji. Allah ka baya annabi ceton mu. Ci gaba.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا، قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
Kar khasirar ladina kazzabu, tabbas wa da suke karyatawa dangane da ayoyin Alkur'ani sun yi hasara. Bi liqa'illah, sun yi asara a wajen saduwarsu da Allah. Hatta idza ja'atuhumul sa'a, suna yayin da suke ta karyatawa Alkur'ani, ya wannan sai su wane, sai su wane, har lokaci ya kure masu, Allah ya tsaye da alkiyama. Bagatatan, alkiyama za ta tsaya babu tsammani, ko da la'asar ko da asuba, ko sai dai baiwa da Allah ya yi mana, ya ga mana ranar za a yi tashin kiyama, ranar Juma'a, ranar Juma'a. Amma a sanyin safiya da daddare a yaushe, Allah ya ce wannan ba namu ba ne. Bagatatan, ya ce za ta zo ne bagatatan. Ƙwalu sai su ce ya hasaratana, ce ya ainihin tafka asara ta kanmu, alama faradna, na abin da A ranar gobe kiyama kowa zai tashi da niki-nikin ainihin wato laifukansa, kowa da jakan laifukansa, inda nauyi ne ma kai kai kaɗai kake ji da shi. In saniya ne ma kana riƙe da an daura maka wuya, ko a ina ma haka zaka tafi ba fashi. Kuma ga ɗanka ga kai ba ɗan ba wani ba wanda zai taimaka wani.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ شأن يغنيه.
Yau mai firin maru ka ji ko? Kowa yana gujewa ɗan wansa ga shi kuma da ku da ku ce Malam Jamilu ni ne fa ka zaka ce ba yau ba baba. Ko kuma ba haka ma ya kamata ba.
Allahu akbar.
Jamilu ya ce baba ga sun ce a Malam Jamilu ba yau ba ba. Allah ya kare mu baki. Allah ya kare mu. Kowa ya goyi daminsa. Ya ce ala sa ma ya zara'una.
ألا
Ya ce tir da abin da ɗan adam yake shukawa don ranar girbi ba zai iya ɗauka na daga zunubai.
Allahu akbar.
Jama'a mu saki muraja'a a kan tafiyar mu. Kowa ya yi muraja'a. Muna cikin watan Ramadana. Inda mutum yana aikata wani abu, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake da sa'a dan aljanna idan yana wani abu wanda ya saba Allah ɓoye sai Allah ya tona asirin shi. Na biyu ya ce akwai kuma bayin Allah da Allah yana kunyata ya tona asirinsu, sai Allah ya ba su iko sai su tuba ba wanda mai sani. Ya ce idan da kana aika-aika kuma Allah bai tona asirinka ba, kuma Allah sai tura maka imani, sai ka yi wa kanka wa'azi sai ka ce insha Allah daga bana ko kuma daga yau ko kuma daga wannan wata ba zan ƙara yi ba. Sai Annabi ya ce to kar ka kuskura watan wata na ka ba da labarin wannan abin da ba sani ba. Kada ya zama abin tadi tsakaninka da a wani majalisi na zama, domin ka kashe kanka. Allah ya taimake mu. Ci gaba.
وما الحياة الدنيا إلا لهو ولعب. وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
Allah madaukakin sarki ce wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahawun. Yace rayuwa ta duniya ai ta tattara gaba ɗaya ba kan komai ba sai da kan abubuwa guda biyu. La'ibun wasa ko wasanni a duniya, wa lahawun da ababen ɗaukar hankali na sha'awa, kamar da in ana sa talabijin sai ga ya ɗauki hankalin mutum irin kamar na yaran nan da ƙyar ka kira mutum mai ya amsa saboda ya ɗauki hankalin mutum, su ne lahawa. Don la'abun kuma ko ƙwallon nan da aka zo da shi a ce ga na 'yan mata ga na wani, in dai mutum yana wannan sai ya ɗauka hankalin mutum, ko lido ko karta ko abin da ya kama da wannan, ko raye-raye ko wannan mawaƙin nan da ƙyar mu masu sunna muke yaƙi da shi, waye sunan shi ne? Jaja ne ko jaja, wanda ko an yi suna sai a ɗauki hayansa.
Gwanja.
Ya?
Gwanja.
Akwai Gwanja.
Rara.
Da akwai wannan ma. To akwai wani yana nan shi ma. Sai ka ga tsofin matan mu wanda ka san su da suna fitowa su yi rawan bori. Billahi ga sun sai daga gidan suna sai ga sun fito. Kamar an yi masu busa.
Inna lillahi.
Allah ya kare mu. Saboda haka duniya ba ta zama sai wargi sai wasanni. Wal akhiratu khairu. Alhali kuma ka gina lahiran ka shi yafi alkhairi. Lillazina yattaquna. Amma kuma gina lahiran bai ya tabbata sai wanda suka yi wa kansu fada, suka zama suka ji tsoron Allah. Afala ta'qilun.
To ku ɗin nan da kuke saurara, don Allah ya ce, don Allah ba ku ba ku hankalta ba ne? Allah mun hankalta. Allah ka ƙara mana imani akan imani da ka ba mu. Huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imani. Allah shi ke sosokowa da nutsuwa a zukatan mu'minai. Don me? Don ya ƙara musu imanin da dama Allah ya ba su imani. Allah sa muna ciki. Ci gaba.
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Allah yana tausaya da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce qad na'lamu innahu la yahzunuka inna, ya ce qad kan na'lamu, Allah ya ce wallahi muna sane innahu, cewa yadda al'amarin yake, la yahzunuka alladhi yaquluna, yana ƙone maka zuciya furishin nan da kafirai suke yi a kanka. Su ce ya kai ɗan talaka ne, kai maraya ne, kai kaza kaza. Ya ce abin yana ƙone maka zuciya, amma duk muna sane da wannan. Fa innahum, lalle su ɗin da suke wannan furici, la yukadzibunaka, ai ba kai suke karyatawa ba, walakin zalimina bi ayati llahi yajhadun. Yace ai wannan wargin duk da suke, tun da ka riga ka zama manzo, duk wanda ya yi wargi da abin da kake faɗin nan da Allah yake ba da kai ba ne. Saboda haka azalimai dangane da ayoyin Allah su suke wannan ja'in ja da kuma jefa wani mummunan magana. Saboda haka ba su shafe ka ba, ci gaba da isar da manzancinka kawai. Allah ya kare annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina na Allah. To, alhamdulillah, muna komai muka bi akan ka'ida, kuma mun tsaya kenan a aya ta 33 ko? To Allah ya karɓi wannan abin da muka yi na tafsiri a cikin wannan Alƙur'ani. Allah ya lulluɓe mu da rahamarsa. Allah ya sanya mu cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a samu bayin Allah sun taru a ɗakin Allah masallaci, babu abin da ya tara su a wurin sai da don su saurari ainihin littafin Allah an buɗe ana karanta shi. Fashe nan duk da suke cikin wannan masallaci da kewayenta, fashe sai Allah ya lulluɓe su da rahama gaba ɗaya. Kuma suna tashi da wurin, Allah ya gafarta masu duk abin da ya wuce tun daga rayuwarsu har zuwa wannan lokaci. Allah sa mun dace da haka. Kuma dukkan bukatunsu da suke nema wajen Allah, Allah ya riga amsa masu. Allah ya sa mun dace da haka. Wannan addu'a da wannan bawan Allah yake yi, tamfar kamar wahayi ne ake mashi. Sai ka ga a da yake ɗan manya ne. Ɗan manya, abin da nake nuna ɗan manya don Sheikh Said Hassan Jingir. Jiya a dare da muke tafsiri muna zama ga kujera na ga nashi. Sai na cike ce da shi, na ce, "Malam, in ba don mun yi nisa cikin sunna ba, zan ce yaron nan da ka bani shi ko ka taɓa ba shi fahami ne." Allah ya raya mana kai. Allah ya tsare mana haddanka. Allah ya taimake mu da taimakonsa. Dukkan bukatun mu Allah ya biya mana. Allah shi yafe mana dukkan su saboda mu. Ga wata musu.
صلوا على النبي الكريم.
كما صليت على
Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka kyawawa wanda ka ainihin keɓanta da su. Ubangiji Allah, muna roƙonka da sunayenka tun daga Allahu har zuwa As-Sabur, muna tawassuli Ubangiji Allah. Muna kaskantar da kai Ubangiji Allah, ka karɓa mana dukkan abin da muka roƙe ka da wanda za mu roƙe ka ya Allah. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka Ba mu ikon roƙonka, mun roƙe ka Allah ka amsa. Ubangiji Allah, muna roƙonka wannan babban malami da ya ainihin karantar da mu ko ke karantar da mu a kullum, Ubangiji Allah muna roƙonka ka saka masa da alkhairi. Bukatunsa na alkhairi Ubangiji Allah ka biya masa. Ubangiji Allah muna roƙonka ka rayar da gidansa. Ubangiji Allah ka hana shi ganin bakin ciki duniya da lahira. Ubangiji Allah ka jibinci al'amuransa bayansa. Ubangiji Allah muna roƙonka ka zama ga isa a gare shi. Allah ka iyar masa, ka isar masa. Ubangiji Allah muna roƙonka dukkan abin da ka hore masa zai iya, Allah ka iyar masa, wanda ba zai iya ba Allah ka iyar masa. Ubangiji Allah muna roƙonka ayyukan da yake na taimakon addini kafin mu sani ka wadata da mu gaya maka, Ubangiji Allah ka karɓa masa, ka saka masa da alkhairi. Ubangiji Allah muna roƙonka ka shirya da ainihin zuriyarsa, ka ƙara musu albarka. Ubangiji Allah muna roƙonka ka ƙara ma rayuwar mu albarka, ka ƙara mana imani, ka ƙara mana taimako daga gare ka. Ubangiji Allah muna roƙonka kuncin rayuwa da muke fama da shi a wannan ƙasa da wannan jiha da duniya baki ɗaya, Ubangiji Allah ka yaye mana. Ubangiji Allah ka yaye mana. Ubangiji Allah ka yaye mana. Ubangiji Allah muna roƙonka kowannen mu da kwai hanyoyin da yake bi wajen neman abinci, Ubangiji kafi mu sani, Allah ka yassare mana ya Allah. Allah ka yassare mana ya Allah. Ka sa albarka cikin abin da ka ba mu, ka sanya alkhairi cikin abin da ka ba mu. Ubangiji Allah muna roƙonka ka ƙara mana yalwa na arziki. Allah ka ƙara raba mu da talauci. Allah ka ƙara raba mu da hali na kunci. Allah ka ƙara raba mu da hali na ƙaƙa na kayi. Ubangiji ka kwaranye wa dukkan musulmi gabaki ɗayan mu ainihin damuwa. Ubangiji Allah ka ji tausayin mu, ka tausaya mana ya Allah. Ubangiji Allah muna roƙonka, muna kaskantar da kai zuwa gare ka. Ka wadatu da mu gaya maka dukkan bukatunmu ɗaya bayan ɗaya, kafin mu sanin bukatunmu, kai kai mu kai kai bukatunmu. Ubangiji Allah muna roƙonka kai kake da abubuwan biyan bukatun da baka da buƙata a gare su. Ubangiji Allah mu ke da bukatun da ba mu da abubuwan biyan bukatun kanmu ya Allah. Allah ka biya mana bukatunmu da abubuwan biyan bukatun kan da baka da buƙata a gare su. Ya Ubangiji Allah, abubuwan da ke gare ka bai gaji karewa ba ya Allah, bukatunmu suna nan da yawa. Ubangiji Allah ka biya mana bukatunmu da abubuwan biyan bukatun kan da ba su da iyaka ya Allah. Ubangiji ka tausaya mana, ka ji tausayin mu ya Allah. Ubangiji Allah, iyayenmu da suka sanadiyyar zuwan mu duniya, Ubangiji Allah ka saka musu da alkhairi, ka ƙara musu albarka, ka taimake su, ka saka musu da alkhairi, ka saka musu da alkhairi, ka saka musu da alkhairi. Ubangiji Allah ka ba su mafificiyar aljanna. Ubangiji Allah muna roƙonka ka tausaya musu fiye da yadda suka tausaya mana ya Allah. Ubangiji Allah muna roƙonka ka haɗa mu da mu da su a gidan rahama, ka ƙara wa rayuwarsu albarka. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya cikin su, Ubangiji Allah ka yi musu rahama, ka gafarta musu, ka sa sun huta. Ubangiji Allah muna roƙonka sabuwar kushewa da tsohuwar kushewa ta maza da ta mata, ta yara da ta manya na musulmi, Ubangiji Allah ka ji kansu da rahama, ka yafe musu ya Allah, ka sa sun huta ya Allah. Allah Ubangiji muna roƙonka iyayenmu da ke sauraron wannan babban malami daga ainihin cikin gidan daji, Ubangiji ka saka musu da alkhairi, ka saka musu da alkhairi, ka kai arzikin ka ɗakunansu, ka ƙara musu haƙurin zama da mu da iyayenmu baki ɗaya, kai wa zuriyarsu albarka, kai wa ƴaƴayensu albarka. Ubangiji Allah muna roƙonka wannan gari na Tudun Wada, Allah ka ƙara masa albarka. Dattaban da ke cikin wannan unguwa, Ubangiji ka ƙara wa rayuwarsu albarka, rayuwar cikinsu, waɗanda suka riga mu cikinsu, Ubangiji Allah ka yi musu rahama. Matasa da ke cikin wannan unguwa, Allah ka ƙara musu albarka, ka ƙara musu shiriya, ka ƙara musu wadata, ka ƙara musu tsayuwa kan addini ya Allah, ka ƙara musu taimakon addini ya Allah, ka ƙara musu taimako ya Allah, ka raba su da dukkan abin da baka so ka hane mu baki ɗaya. Allah ka daurar da zuciyoyin mu, ka hane mu baki ɗaya, ka kame gaban mu, ka kame hannayen mu, ka kame ainihin zukatan mu daga tunanin abin da ka hana mu ya Allah. Ka ba mu ikon tunanin aikata abin da kake so ka yarda da shi, in mun aikata Allah ka yarda da mu. Ubangiji Allah ka yarda da mu. Ubangiji Allah ka yarda da mu ya Allah. Ubangiji Allah muna roƙonka ‘yantarwa da ainihin rahama da jin kai da kake cikin wannan wata, Ubangiji ka sanya mu cikin bayinka waɗanda suka dace. Allah ka datar da mu rahamarka da ainihin rahimiyyarka ya Allah. Ka datar da mu ‘yantawarka Allah, ka ‘yantar da mu ya Allah. Ubangiji Allah muna roƙonka ka ji tausayin mu, ka tausaya mana ya Allah. Ubangiji Allah muna roƙonka alkhairi naka ne ya Allah, da wanda muka roƙe ka da wanda ba mu roƙe ka ba, ka wadatu da mu gaya maka ɗaya bayan ɗaya.
Ubangiji Allah, ka sada mu da alkhairin ka wanda muka roƙa da wanda ba mu roƙa ba ya Allah. Ka tsare mu, ka kare mu dukkan sharri ya Allah, wanda muka roƙe ka tsari da wanda ba mu roƙe ka ba, Allah ka tsare mu baki ɗaya. Ubangiji Allah, shugabannin mu na addini ka saka musu da alkhairi. Allah ka tsare su, ka kare su, ka kiyaye su ya Allah. Kar ka ba su da hikimar su ko dabarar su ya Allah, ko iyawansu, Allah ka iyar musu ya Allah. Ka dafa musu, ka taimaka musu ya Allah. Ubangiji Allah, muna roƙonka kowanne mu da kai hanyoyin da yake bi na taimakon addini Ubangiji, na ƙarfi ko ilimi ko lafiya ko arziki ko wadata ko dukkan abin da ka hore masa, Ubangiji Allah ka karɓa mana ya Allah. Allah ka karɓa mana ya Allah. Ubangiji ya Allah, ka fi mu sanin wasu wasun zuciyarmu na alkhairi, Allah ka tabbatar mana. Ka fi mu sanin ainihin mafarkinmu na alkhairi, Allah ka tabbatar mana. Ubangiji, ka fi mu sanin wasu wasunmu na sharri, Allah ka tsare mu. Ubangiji Allah, ka fi mu sanin mafarkinmu na sharri, Allah ka tsare mu, ka kare mu, ka kiyaye mu ya zan jalali wal ikram. Ya Ubangiji, ka tausaya mana, ka ji tausayin mu ya Allah. Mu karanta Fatiha, Ubangiji Allah ka amsa mana. Bismillahir rahmanir rahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.